Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, da fatan an wuni cikin ƙoshin lafiya. Yau take Laraba, 14 ga watan biyu na shekara ta 2024. Kasance tare da mu a cikin labaran namu na rana daga ni naku wadda zan karanto muku labaran kuma in fassara, Ismail ‘yan Jafar. A cikin labaran za ku cewa bayan samun nasara a zaɓen Bayelsa, yau Laraba an rantsar da gwamnan Diri a wa'adi na biyu. Idan dai ba a manta ba, Diri ya samu ƙuri'u 175,196, inda ya lallasa ɗan takarar APC. Daga cikin mahalarta taron rantsuwar akwai mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. Haka zalika al'umma da dama sun tofa albarkacin bakin su ganin da aka yi taron lami lafiya aka watse. Gabanin wannan dai 'yan sanda na ƙara samun ci gaba da nasara da ƙara kakkaɓe 'yan bindiga a birnin tarayyar Najeriya Abuja. Haka zalika an rawaito cewa 'yan sandan sun samu nasara da dama wajen ganin kakkaɓe 'yan bindiga a birnin tarayyar Najeriya Abuja, inda aka bayyana cewa ko a safiyar yau sun kama wanda ake zargi da hannu dumu-dumu ganin yin garkuwa da mutane a birnin tarayyar Abuja, an kawar da shi. Najeriya ta ci gaba biyan tallafin man fetur amma a ɓoye, inda aka bayyana cewa ko da an cire tallafin man fetur, to shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu na biyan tallafin man a ɓoye amma ba tare da 'yan Najeriya sun sani ba. Haka zalika an bayyana cewa ba don gwamnati tana biyan tallafi a ɓoye ba, da tashin farashin man fetur ɗin ya faka a faɗin Najeriya. Rikicin manoma da makiyaya ya laƙuma rayukan mutane da dama a faɗin Najeriya. Baya ga rikicin manoma, ga kuma 'yan ta'adda, ga 'yan tada ƙayar baya, ga talauci ya mamaye arewacin Najeriya. A dalilin haka gwamnati ta ƙaddamar da shirin Fulaku don canza tarihin rayuwar mutanen arewa. Haka zalika an bayyana cewa za a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki dukkan wani makiyayi da aka kama shi yana kiwo a gona da gangan. Wata takarda ta nuna an yi shirin kama wasu mutane da zarar Nasiru Yusuf Gawuna ya yi nasara a kotun koli. Daga sunayen akwai Sunusi Bature Dawakin Tofa, Salisu Yahaya Hotoro da wasu jigajigan jam'iyyar NNPP. Haka zalika an bayyana cewa an samu wannan takardar sirri ne wanda ta fito a bayyane a rubuce, wanda ake tunanin da ce Nasiru Yusuf Gawuna ya samu nasara a kotun koli, za a kama jigajigan jam'iyyar APC NNPP ɗin ba bisa ka'ida ba. Babban jam'iyyar adawa PDP ta yi taron kwamitin amintattu jiya Talata a babban birnin tarayya Abuja. A zama an tabbatar da naɗin shugaban da kuma sakatare wanda zai maye gurbin Turaki. Amintattun PDP sun koka kan halin da talakawan Najeriya suka shiga, inda suka bayyana cewa suna nan za su miƙa wasiƙar su ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Haka zalika jam'iyyar PDP mai adawa a Najeriya ta ɗauki mataki kan wahalar da ake ciki. Jam'iyyar ta ce madadin kushe-kushe za ta taimaka da al'umma wajen ganin cewa an sha kan wannan matsalar na ƙuncin rayuwa. Wannan na zuwa ne yayin da 'yan ƙasar ke cikin mawuyacin hali na tsadar rayuwa. Haka zalika an bayyana cewa nan ba da jimawa ba za a ƙaddamar da yadda za a taimaka wa talakawan Najeriya. Ana zargin jami'an hukumar EFCC sun dira kan ɗalibar jami'a da tsakar dare, inda aka bayyana cewa wasu bidiyoyi da ake yaɗawa a shafukan sada zumunta sun nuna yadda jami'an suka shiga ɗakuna. Rahoto ya nuna sun kama ɗalibai da dama, duk da shugaban EFCC ya hana su aikin dare, inda ya bayyana cewa ba da saninsu aka kai wannan samaman ba.
Shirin na yau Laraba ta bawa ranar sa'a da bisa ta'adar shirin muke tattaunawa game da fashin baki akan muhimman batutuwa daga duniyar ta labarai da al'amuran yau da kullum. Kuma mai sauraro na da dama ta kasancewa tare da mu ko ina ake a faɗin duniya. Adireshinmu na yanar gizo www.arewaradio.com, ko kuma a sauke manhajar mu da ke dandalin App Store ko kuma Play Store. Ko ina ake za a iya sauraron shirye-shiryen Arewa Radio da kuma shirin namu tattauna. Baba shi bash kamar ko da yaushe da yake fashin baki a cikin shirin yau ma gashi Baba Bash maraba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna yi wa Allah godiya, Khadija, da ya kawo mu wannan rana. Kullum in ka ga yau baka da tabbas ɗin gobe. Lokacin da aka nuna maka kullum ita godiyar Allah ba ta da iyaka har sai mai rai ya bar duniya.
Sosai.
Daga lokacin da abu ya same ka na daɗi ko na aka san haka, ka ɗaga hannu ka ce ka yi wa Allah godiya. Saboda Allah baya kuskure, baya sabon aiki. Kullum abin da sa muke addu'a mukan ce ba mu aran rai, saboda ran ba naka ba ne, nashi ne, aro ya baka.
Kuma shi kayan aro ai ya gaji haka. Shi yasa kullum idan muka samu kanmu a cikin wannan shiri na kan ce mu yi wa Allah godiya da ya nuna mana wannan rana kuma ya bar mu cikin ƙoshin lafiya. Da wannan nake cewa ina godiya ga dukkan kafitanin waɗanda suke sauraron mu a gida da wajen duniya, ba wai wajen Najeriya ba, wajen duniya, saboda duniya tana da faɗi. Kowane yanki na duniya, kowane lungu, kowane sako ana jin shirin mu tattauna. Gani mai yabbata na kusa da ni kamar wanda yake kallon mu a na'ura ko kuma wanda yake ganin mu ta na'ura nan ta Facebook wadda kike ce mata wai fuskar littafi.
Eh, amma tawa fassarar ce.
Littafi shine ai, shi yasa ni ma na danganta miki na baki fassara taki.
Yawwa.
Dan kada masana harshen Hausa su ce to mu haka muke fassara, wannan fassara taki ce mai yabbata. Wani allo ne na gani ga wanda kake ganin mutumin da yake gabatar da shiri ko wanda ake tattaunawa da shi a kowane shiri. Dije mai yabbata, kin faɗa kika ce Laraba, ko da yake baki ce kika faɗa ba. Hausawa ne suka yi mata take Laraba ta bawa ranar samu ko ranar sa'a. Duk tafiyar iri ɗaya ce, sai ka samu ko sai kai sa'a sannan za ka samu. Yau gani ga ki ga yabbata ki, menene kika riko masu sauraro a cikin yabbata taki?
To a cikin batattawa na riko wani maudu'i amala. Jiya 13 ga watan Fabrairu.
Watan biyu kenan.
Watan biyu ake tunawa da ranar da aka yi wa tsohon shugaban tarayyar Najeriya zamanin mulkin soji kisan gilla, marigayi Murtala Ramat Muhammad. An yi masa wannan kisan gilla ne a birnin Ikko na jihar Legas da tsakar rana kuma a bainan nasi.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
Sha'afa ce ta sa watakila jiya baku tattauna a kai ba.
Eh, ƙwarai, wato ni ma jiya din bayan na ban nan mun gama shiri ina zaune sai naga kiran waya daga wani daga cikin masu sauraron mu waɗanda suke da ƙoƙarin bin abubuwa su ma. Ya ce yau kun yi tuya kun manta albasa. Na ce a ina kun yi mantuwa? Na ce a ɗan adaidaita na yi mantuwa ko a wata mota ce ko wata inuwa ce na ɗan ci wani ɗan abu mai daɗi ne sun na manta. Ya ce a'a, ya ce mantuwa kuka yi ba ku yi fashin baki ba a karan ranar tunawa da jimamin yi wa shugaban mulkin soja na wanda wato na ƙasar nan Janaral Murtala Ramat Muhammad, wanda aka yi masa kisan gilla a ranar 13 ga watan biyu shekara ta 1976. Sai na ce na sani tunda ka tunasar da mu abu ne wanda yake ba a makara makalla abin batun da lokacin ya zo yau kwana ɗaya kenan, tunda yau muna 14 ga watan Fabrairu. Ina jin ki ɗora mu ce.
To za mu so mu waiwaye cikin babin tarihi game da yadda al'amura suka wakana a wannan rana. Rana ce wadda ba za a manta da ita ba. Shi yasa ma duk shekara idan sa'i ya yi irin wannan ake nutso cikin babin tarihi Me ya kawo wannan al'amari ya faru har marigayi Murtala Ramat ya sami kansa cikin ƙarar kwana hali na tadda Ajali.
Kwarai da gaske. ya faru kisan gilla cikin wannan hali. Ajali. Kwarai da gaske.
To ba shi muna jinka.
To dije, tun da aka ce mu tsunduma a cikin tarihi, shekara ta 1970 a kowane ɓangare na duniya, musamman manya-manyan ƙasashen da suke da arzikin mai, kuma lokaci ne wanda manyan ƙasashe na duniya, musamman duniyar yamma a ƙarƙashin jagorancin ƙasar Amurka, suke cikin tsakiyar ƙwalamar dukiya ta fuskar mallakar mai na ƙasashe masu tasowa. Wannan lokaci da aka shiga kowa ya san yaƙi da suke da waɗanda suka zame musu ƙadangaren bakin tulu a shugabanni waɗanda suka ƙiyarda a tankwasa su, a mori dukiyarsu, a amfane su ba ta hanyar ta dace ba. Kuma a wannan lokaci duk wani shugaba da ya kai kawo a duniya, daga lokacin da ya ce yana adawa da bukatun Amurka da ƙasashen yammacin duniya akan mai, Saboda mai ya zama makami na yaɗa manufofinsu na duniya, abin da ake kira foreign policy, musamman ita America. Kuma a wannan lokacin shugabannin America ɗin a wannan lokaci sun shiga cikin wani hali wanda kansu ya gwaru saboda kwalamar da suke na mai, sanda kuma mai yake ƙanshin turaren ɗan goma. Duk wata ƙasa da take da arzikin mai kuma tana da alaƙa ta diflomasiya da gwamnatin Amurka a wannan lokaci, daga dukkan lokacin da wani shugaba ya ce bai yadda a tankwasa shi ba saboda dan yana da dukiyar da ba ta waɗancan masu tankwasawar ba ce, taka ce, ko da takan ce, saboda tsarin yadda duniya ta gangaro a wannan lokaci, idan ka ce ba ka yi da Amurka, duniya za ta yi ba ka dan ba za ka kai labari ba. Dr. Henry Kissinger ɗin da muke magana a kan shi, Wanda ya rasu kwanaki, yana da shekaru 103.
Da ya rasu kwanaki.
A lokacin da shi Amurka ta yi amfani wajen gaya wa waɗanda ake tunanin suna da taurin kai akan manufofin Amurka na bukatunsu na mai, ya fitowa wata magana yake cewa muna so shugabannin duniya su sani akan ɗigon mai Amerika ba za ta yi ƙyashin amfani ko wata wata wajen amfani da makaminta ba, kowane iri ne. Ya ce ko nuclear weapon, ji Dr. Henry Kissinger, wajen ganin cewa an yi maka da ƙarfi, an yi maka dole, an ja ka a ƙasa, duk yadda ka kai da taurin kai a matsayin shugaba, saboda muradan Amurka suna cikin sharafi. Ya ce to za mu iya yaƙar ka ko ne matsayinka a duniya, duk inda kake, matuƙar muna da buƙatar arzikin da kake da shi. Kuma dama a wannan lokaci sun riga sun yi kaka gida a yankin Gabas ta Tsakiya tun lokacin da aka samu kafuwar ƙasar Bani Isra'ila a shekara ta 1948. Shugabannin da suka shuɗe kafin lokacin su Dr. Kissinger ɗin, Amerika ta yi yadda take so da ƙasashe na duniya, musamman yankin Gabas ta Tsakiya, ƙasashen Laraba. Su daga wannan lokacin da mulkin ya zo ta yadda aka yi amfani da dukiyarsu, ba su nuna wata bijirewa ba. Shi yasa dangantakar ta ɗore tun daga shekara ta 1948 har zuwa kan gwamnatin da ta zo da shi Dr. Henry Kissinger ya mata sakataren harkokin waje. Ya yi lokacin shugaba Richard Michael Nixon, ya yi lokacin shugaba Gerald Ford. Lokacin da Nixon ya yi ritaya, ya sauka daga ko ya murabus daga kan karagar mulki a shekara ta 1974 saboda guguwar rikicin abin kunya nan na Watergate, wanda shi Nixon ɗin ya miƙa wuya domin kada ya fuskanci wulaƙanci ta fuskar siyasa. Ford ya karɓe shi. Kissinger ya zama sakataren harkokin wajen Amerika a karo na biyu. Ya yi lokacin Nixon, ya yi lokacin Gerald Ford. To a wannan lokaci Najeriya an yi juyin mulkin da aka tankubar da gwamnatin General Yakubu Gowon lokacin da yake halartar taron ƙasashen haɗa kan ƙasashe na Afirka wadda ake kira OAU, ƙungiyar haɗa kan ƙasashen Afirka wadda aka yi Addis Ababa a lokaci. Yana can Janar Murtala ya hamɓarar da gwamnatin Yakubu Gowon, ya mata juyin mulki, ya zama shugaban mulkin soja na Najeriya. Murtala da shi da makarrabansa. To kuma a lokacin abubuwa.